Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, masoyanmu masu kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa, musamman masu kallon shiri na mai dogon zango mai suna Matar Mutum Biyu. Suna na Babangida Kahutu, kamar yadda kuka sani. Ina so in yi amfani da wannan dama in sanar muku cewa in kun kalli shirin fim ɗin Matar Mutum Biyu a tashar Arewa 24, to za ku iya kallon ci gaban shi akan YouTube channel ɗinmu mai suna Kahutu Entertainment. Sannan shirin fim ɗin Matar Mutum Biyu ba a maimaita shi a tashar Arewa 24. Duk mai son ganin maimaici zai iya zuwa ya kalla a YouTube channel ɗinmu mai suna Kahutu Entertainment. Ina muku godiya da kallon shirin fim ɗin Matar Mutum
232347477. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Sauƙi da fita kunya.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu.
Azzalamai kawai, macuta. Daga ganin fuskan ku ba ku da imani. Ku tashi ku fice min daga gida. Na ce ku tashi ku fice min daga gida.
To, naira miliyan 1 fa?
Miliyan 1n ku ya fi mutuncin 'yata da kuka keta ne a tunaninku? Gaskiya kun yi ƙaramin tunani. Ku tashi ku fice min. Ku tashi ku fita min daga gida. Ku tashi. Ko in ɗauko wuƙa in bi ku da shi.
Mu je, wanda za ta yin rashin mutunci, mu je.
Azzalumai kawai. Allah ya isa tsakanina da ku. Ba zan taɓa yafe muku ba.
Da wa kike waya?
Na? Waya ka ji ina yi?
Sosai ma kuwa. Waya na ji kina yi. Kuma da na kasa kunne na sosai har zan ji abin da yake faɗa.
To me ka ji na ci?
Ban ji komai ba, amma na tabbata waya kike.
Yanzu lalacewar ka ta kai ka riƙa yi wa matar ka laɓe? Me kake nema da ni ne a matsayin ka na mijina? Idan ban samu nutsuwa a inda nake zaune ni da mijina ba, ina kake so in je in samu nutsuwa?
Ta yake tunanin za ki samu nutsuwa da ni bayan ni ma ban nutsu da ke ba?
Za ka ji da shi dai.
Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba?
In koma dai menene, wata rana sai an gane, ranar da sirka za a ato ne.
To barista, yanzu menene na gaba kuma?
Wallahi fiye ni ma abin da nake tunani kenan. Hello?
Sunana Barista Hassan Sadiq.
Eh, ina jin ka.
Idan kana son sanin sirrin bincikenmu akan wannan kes ɗin, ka same ni a adireshin da zan yi maka test yanzu. Idan ka jinkirta kuma, damar ku ta ƙarshe za ta wuce.
Okay. To shikenan, ba matsala. Ba matsala.
Me kuma ya faru?
Barista Hassan Sadiq ne, wakilin Barista Faruk, ya kirawo ni. Yace in dai muna son sanin halin da wannan kes ɗin yake ciki, wai mu je mu same shi a adireshin da zai turo mana.
A ina ya ce mu je mu same shi?
Eh, ya ce zai turo. Kaga, gashi ma ya turo.
To shikenan, mu je kawai barista. Mu je, mu je, mu je, kar mu ɓata lokaci.
Okay, to shikenan. Me yasa kake son magana da mu?
Na san kuna da labarin cewa Barista Faruk bai taɓa jagorantar kes ya yi rashin nasara ba. To amma a wannan karan za ta tabbata idan har kuka bani dama.
Wace irin dama za mu baka? Kuma me yasa za mu baka wata dama?
Saboda matuƙar kuna son yin nasara a wannan kes ɗin, ku kuɓutar da ɗan mai gidanku daga cikin matsanancin hali. To dole kuna da buƙatar sanin bayanan da Barista Faruk ya tattara, wanda kuma ni kaɗai nake da su bayan shi.
Me yasa kake so ka ba mu bayanan Barista Faruk?
Canja zami, ku bani kuɗaɗe, ni kuma sai na baku bayanai. Idan ban manta ba, ɗazu da naira miliyan 6 kuka zo ofis ko?
To me yasa za mu yarda da kai?
Ba na buƙatar ku yarda da ni, in dai har buƙata ta za ta biya, to kuma taku za ta biya.
To ya kika gani ƙawata? Kin ga babbar harka ko?
Ai kuwa dai harka ba a magana. Ni tun farko da na san ƙwarorin na haka suke ringiza mutum kuɗi. Ai tun farko da ban yi ƙasa a gwiwa ba.
Ƙawata kenan. Ai na gaya miki, su fa kuɗi wa'innan ƙwarorin da kika gani ko yadda kika san banza haka suke ganin su.
Ai kuwa dai na gani saboda ni ce shaida. Daga haɗuwar farko har na samu 250,000.
Kaɗan ma kika gani ƙawata, ke dai ki bari kawai ku gama sabawa. Wallahi za ki kwashi rabanki. Dan kin san su ba mazauna ba ne ba, ko da wani lokaci za su iya ƙarawa gaba.
Ai kuwa in dai haka ne ya kamata mu sake zage dantse mu kwashi rabonmu kafin su yi gaba.
Ƙawata kenan. Ke fa matsala ta da ke zumuɗi da zalama.
Aha, to sai mu tsaya jan jiki wata ta je ta yi mana bariki?
Tab ijan. Kuma fa haka ne Sakina.
Ai in zaka sha giya to ka sha ta dubu. A'a, riba 10 da 20 ga abubuwa kuma ga kuɗi. Ai ina, ai kawai mu samu mu kwashi rabonmu kafin su zo su ƙara gaba, mu ma mun tara abin da muka tara.
Kai ƙawata kina ganewa, shi yasa na ganki kin yi shar abinki an haɗu da 'yan labana.
Yo ai mu mun ga gida. Ko ba su kira ba sai dai kawai su ga dirata. Na faɗo.
To, irin haka da gaggawa, Hajiya ta haɗu da farar fata ga kuɗi kuma ga kyau. Kai!
Wato na ji daɗi sosai da sosai kasancewar duk da shi wannan tsari da muke kai ba haka muka tsara ba, amma kuma ya zo ya mana daidai yadda ya kamata.
Gaskiya ne. Shi sama muke so mu samu duk wani evidence da za su kai kotu akan wannan kes ɗin kafin ranar da za a zauna shari'a. Wannan zai ba mu dama mu lalata duk wani shiri da suka yi, ranka ya daɗe.
Wannan haka yake, barista. To amma kana ganin kotu za ta iya ba mu belin su Amar?
Eh, PA, ba zan ce maka eh ba. Amma dai idan ba mu samu nasara a wannan zaman ba, to ina kyauta zaton insha Allah a zama na gaba za su iya ba mu belin shi.
To, duk da haka, duk da wannan yanayi da muke ciki, har ga Allah ni ina jin daɗi a cikin zuciyata, ina cikin farin ciki saboda ina kyauta zaton wannan kes ɗin akwai alamar nasara a cikinsa. Akwai nasara.
In Allah da akwai. Bayan na bar nan zan je in duba Ammar a prison. Idan kana da wani saƙo ko wani aiki, za ka iya bani sai in je in same shi.
Barista, duk saƙon bai wuce in ce idan ka je ka ƙara tausasa shi, ya ƙara haƙuri. Kai shaida ne, ka ga irin ƙoƙarin da muke yi wajen ganin lalata kes ɗin.
Gaskiya ne.
Ka kuma tabbatar masa da cewa in Allah da nan ba da daɗewa ba kotu za ta wanke shi, ya fito shi ma ya rayuwa kamar kowa.
Gaskiya ne. Saƙonka ya isa insha Allah.
Barista, ina godiya matuƙa sosai bisa irin ƙoƙari da kake da ahalina. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin amin. Ranka ya daɗe. Wannan aikin aikina ne. Kuma ina tabbatar maka da cewa duk wuya, duk rintsi, dole in tsaya tsayin daka in ga cewa wannan yaron ya fita daga cikin wannan kes ɗin Allah yadda.
To bisa wannan dalili, kai PA.
Allah ya taimake ka.
Ina son ka haɗa kai da barista. Kai wannan karan haddani kusa ne a ciki. A siyo kaji, a nemo dawisu da kayan shaye-shaye na zamani. Mu shirya 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima bisa irin alamu na nuna nasara nan gaba. Koya?
To ban tare ka barin kai daɗe.
Na.
Ba yanzu ba, mu bari sai nan gaba kaɗan in muka fara cin nasara.
A sa mar kuɗin mai.
Allah ya taimake ka. An gama, godiya yake.
Godiya nake. Yawwa, zan iya samun kashi?
To barista, ka san yanzu lokaci ne na cashless policy. Amma dai za ka ji alert.
In zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema. Matar mutum biyu.
To ya kake? Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Mutum biyu. Ayye.
Ina nan kalau. Dama ina so in gaya miki cewar gobe ina so za mu haɗu.
To ai baka da matsala da hakan. Anytime za mu iya haɗuwa insha Allah.
Lokaci yana tafiya, mutane suna so su fara shirye-shirye akan batun bikin nan namu.
In dai akan wannan ne, karka damu, babu matsala insha Allah.
To zuwa goben za mu yi magana. Ki kwana lafiya.
To Allah ya tashe mu lafiya.
Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune.
Yanzu menene makomar halaccin da Alhaji Umar ya yi min? Ina dab da cika burina, amma kuma na rasa samun nutsuwa a cikin raina. Idan aka samu nasarar yin wannan auren kuma mijina ya dawo, ya zan yi kenan na iya rayuwa da maza guda biyu a lokaci ɗaya?
Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne.
Hasbunallah.
Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu.
Husna.
Anti san da sako.
Yawa, kallo ake yi? To zan dan fita kafin in dawo ki ɗora mana breakfast.
To fita kuma? Anti, da sassafen nan ina zaki je?
Ina kuma zan je? Inda kika aike ni.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, Matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila, har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin, opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Nambatu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ya ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke, sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Ayye, matar mutum biyu. Ayye, ga matar.
Anti, da sassafen nan ina zaki je?
Ina kuma zan je? Inda kika aike ni. Na ce inda kika aike ni, mara kunya. Kyau yarinyar nan ba hana ki min katsalanda a cikin gidan nan ba?
To anti, ai ni gani nai.
Kika ga me, munafuka?
Munafuka kuma, anti?
Munafukar an faɗa ba munafukar bace, mecece ke? Kuma ki tabbatar da cewar kafin in daki dukkan abin da na saka ki. Idiot.
Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu.
Ni fa gaskiya ina da tarin tambayoyi a cikin zuciyata. Ta yaya za a yi in fara rayuwar aure da mazaje guda biyu? Ina da auren Alhaji, gashi zan auri Faruk. Ya zan rinka bambance rayuwata da su kenan?
Duk wannan tunanin fa bai kamata a ce kina yin shi yanzu ba. Ke dai kawai ki mai da hankalinki wurin samun biyan buƙatar ki.
Menene makomar aurena da Alhaji? Kuma menene makomar aurena da Faruk idan ne aure akan aure?
Aure ne fa mai suna aure. Da shaidu da sadaki da komai aka yi. To don haka kin ga ko babu wanda ya isa ya raba wannan auren.
Anya ko wannan ba kuskure muke aikatawa ba kuwa? Ni fa ina gudun fa kada fa in je in jefa rayuwata fa a cikin matsalar da zan kasa fidda kaina.
Kada ki damu. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki wajen samun muradinki.
To amma ya za mu yi da Husna? Kada fa ki manta, na faɗa miki cewa yarinyar nan fa akwai abin da take zargin yana faruwa.
Wannan ita kaɗai ce matsalar da ya kamata mu yi dogon nazari a kanta.
To amma ta ya za a yi rayuwa da su? Kin san cewa fa dole idan Faruk ya aure ni ƙoƙari zai ɗauke ni kai ni gidansa ya killace ni. Yaya za a yi in iya rayuwar aure a gidaje guda biyu daban-daban?
Duk za mu tsara yadda za a yi ta riƙa kasancewa. Kar ki damu da wannan, ba wani abu ba ne.
To amma Husnan fa, kina nufin barin ta zan rinƙa yi a gida tana kwana ita kaɗai kenan ko kuma ya za a yi?
Na faɗa miki wannan kes ɗin shine kaɗai yake da buƙatar a yi dogon nazari a kansa. Amma kada ki damu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu za mu san yadda za a yi mu tsara komai. Kada ki damu, insha Allah wannan ai ba wani abu ba ne. Amma dai dole sai mun zauna mun tattauna akan wannan matsala. Kar ki damu ƙawata, babu abin da zai faru. Komai zai zo daidai, zai tafi yadda muka tsara, kada ki damu. Kin ji, ki kwantar da hankalinki kawai.
In koma dai menene, wata rana sai an gane. In ranar da sirka za a ato ne, in ranar idanuwa du an tsone. In mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye.
Yanzu PA, saboda Allah, Haka za a yi ta tafiya a rayuwar nan akan maganan kes ɗin nan.
Wato ranka ya daɗe, dole haƙuri za mu ƙara yi ba. Saboda ka san shi irin wannan kes ɗin, kes ne wanda yake da matuƙar sarƙarƙiya. Sannan kuma ranka ya daɗe, idan ka duba, Amara fa yana da hannu dumu-dumu a cikin wannan al'amuran.
To, ko yana da hannu dumu-dumu ko ma yaya ne, yanayin yadda ake ta tafiyar nan, ina wani alaman da take nuna za a yi nasara a cikin tafiyar nan? Kullum fa gaba ɗaya abin jiya yau.
Allah ya taimake ka, wato shi abin ƙwaya ɗaya ne. Barista Faruk an buga an buga ya ƙi yadda ya karɓi kuɗi. Haka zalika ita kanta mahaifiyar yarinyar nan ba irin juyin da ba mu yi ba, mun shiga mun fita, ta ƙi yadda ta karɓi kuɗi. So mu yanzu nazarin da muka yi ko kuma ni hasashen da nake yi, mafitan mu ƙwaya ɗaya ce. Mu tara dukkanin wasu hujjoji da za su iya karya hujjojinsu a gaban kotu, ya zamana Amar ya fito a matsayin ba mai laifi ba.
To yanzu a wani mataki ake?
Shi Barista Faruk yana da wani ɗan uwa da ake ce masa Barista Hassan.
Assalamu alaikum. Barista. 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 Barista.
Barista, yaushe ka shigo ne?
Yanzu na shigo, ina ta sallama baka ma san ina yi ba.
Wallahi ina nan ina ta tunanin irin halaccin da Rumaisa ta yi min a baya ne.
Shi wannan Barista Hassan ɗin ga dukkan alamu yana da son zuciya, kuma zai mu amfani wajen sanar da mu irin hujjojin da Barista Faruk zai gabatar a gaban kotu. Kafin ranar shigan mu kotu, mu kuma sai mu san ta yaya za mu mayar da su su zama ba hujjojin da alƙali zai iya yarda da su ba ne.
In an yi hakan ma an yi ƙoƙari, kuma hakan ma ya dace a yi. Don shi ne zan iya kallo a matsayin ƙoƙarinku. Zan iya kallon shi a matsayin wani progress a cikin wannan tafiyar. Yanzu kana buƙatar shi ma a bashi kuɗi ne?
Tun ba yanzu ba, na lura da irin shaƙuwar da take tsakaninku ku biyan, kuma na lura da irin soyayyar da kuke tsakaninku. Soyayya ce ta gaskiya. Abu ɗaya da ya rage muku shine ku busa soyayya kurai ta hanyar yin aure.
Ba ni da burin da ya wuce haka, amma sai nake ganin kamar Rumaisa bata shirya wa hakan ba.
Ni ma hakan yana bani mamaki sosai, amma wataƙila akwai shirin da take yi wanda zai baka mamaki matuƙa. Shawara ta ɗaya, kai dai kawai ka kasance cikin shiri.
Gaskiya ne. Ɗazu kafin ka zo da safe, Malam Iliya wanda muka yi shari'ar gonan nan, so ya kawo mana tsaraba ta musamman sakamakon jin daɗin yadda shari'arsa ta kaya.
A haba dai, gaskiya mutanen ƙauye akwai kara. Bari mu ga me muka samu.
Ai, wannan matan ba kya jin magana. Ai.
Ko kin san ƙarfe nawa yanzu?
Na'am. Wai magana kake yi?
Eh, na ce ƙarfe nawa yanzu a agogon wayarki?
Na sani, ƙarfe 2:30 agogona ya nuna min. Ko dai naka baya tafiya daidai ne?
Wane irin agogon wayata baya tafiya daidai? Ƙarfe 2:30 yanzu, amma kina zaune kina ta faman chatting, ba ma ki da niyyar ki tashi ki je ki ɗora girki a cikin gidan nan.
Wai yunwa kake ji, Dauda? Duk abincin da ka ci ɗazu, har yanzu lokaci ya da za ka yi ƙorafin abinci.
Kamar yadda abin da na ci. Aƙalla fa mun kai awa 8 da yin breakfast a cikin gidan nan. Kuma ai ko da a cikin gidan nan na yi ne, ya zuwa yanzu ya kamata a ce na nemi abinci. Bare kuma na fita aiki na dawo, na kwaso gajiya ga rana.
Ko ma dai me za ka ce ka ci, amma gaskiya ka fiye ci. Ha.
Ai idan na biye maka, farka kawai za mu yi muga abincin gidan nan ya ƙare.
To idan sun ƙare, ke ce ke siyowa? Idan ke ce ke siyo abincin gidan nan, ki faɗa mini.
To ai gaskiya ce, a dai riƙa sassauta a ciki gaskiya.
Sakina, wai me yasa ba kiya son mutunta ni a matsayina na mijinki? A duk lokacin da zan ƙoƙarin sake yin abu, sai kin ƙoƙarin yanda zaki ki ɓata min rai.
To gaskiya dai ni na gaji, kuma yanzu ba zan iya yin girki ba. Dan kai za ka iya, ga ka ga hanyar kicin, sai ka je ka yi.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin ba da maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano, kan titin Zuro, daidai gidan zu, Maimuna Shopping Complex, saman Bene. A cikin garin Abuja muna Dakwa, cikin Saya Plaza, saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop, saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN, daidai State Secretariat, saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi, daidai gidan ruwa, opposite Sonitra, saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro, kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar ta zo muku da albishir na tarin magunguna na irin cututtukan da kuke da su waɗanda suke damu. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar tana cigiyar ina mai ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. To wanda yake da wannan ciwo ya garzayo cibiyarmu, in Allah ya yarda cikin yardar Ubangiji zai sami shafa'a.
Ina masu fama da matsala ta ciwon sanyi, wato shi sanyi sunansa guda ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi na baya, back one, akwai na ƙashi, rheumatism, akwai sanyi na mara, infection, sannan akwai sanyi na gonorrhea. Insha Allahu, da izinin Allah mun tanadan muku wannan magani na cutar sanyi kowane iri ne.
Ina masu fama da ciwon HIV, ko da ta zama cutar AIDS, ya zo cibiyarmu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya yi amfani da shi cikin 'yan kwana kaɗan, da izinin zai samu lafiya tamkar bai taɓa yi ba.
Ina masu fama da ciwon ƙwalsa, to albishirinku, wannan cibiya tamu ta Alkausar Islam Medicine ta yi bincike akan addinin Musulunci, ta zo muku da ingantattun magunguna na ƙwalsa.
Ina masu fama da ciwon hawan jini? Duk wanda yake fama da ciwon hawan jini, ko ya yi shekara nawa, ko da irin na gado ne, ya garzayo ya zo cibiyar mu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya samu lafiya cikin izinin Allah. Al'ummar Annabi, babu uzuri ga mutumin da zai ce ba zai yi magani ba cuta tana jikinsa. Faƙad ta da nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magani, ya bayar da magani.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zo muku da ingantaccen magunguna Akan addinin Musulunci.
Ga masu neman cibiyarmu don amsar magunguna a hannunmu,
Muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road,
kan titin masallacin Murtala,
Yellow Empire Plaza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amaryata, har yanzu baki tura min hotunan nan. Kin san fa bikin mu saura sati. Ya kamata a ce kin tura min hotunan nan domin in tura ma mai tsani, domin ni kaɗai yake.
To baby, wallahi ni na rasa ma yadda zan yi. Matsalar ce daga na siyi data nasa sai ta zuƙe. Ni na rasa ma wace data zan yi amfani da ita.
Amarya da ango, kwantar da hankalin ba ku da labarin Oscar G Data?
Oscar G Data?
Ƙwarai ko, Oscar G Data. Za ku iya sauke manhajar Oscar G Data domin ku mori garaɓasa akan wayoyinku na hannu akan Apple Store da kuma Play Store domin ku mori wannan garaɓasa. A Oscar G Data suna sai da 1 gig akan ₦223 kacal. Kuma ku ai sauƙi ya zo.
Tabbas sauƙi ya zo. Kaga baby, sai ka siyi 5 gig na Oscar G Data ka sa mun a wayata. Kai ma ka siyi 5 gig na Oscar G Data ka sa a wayarka. Kaga shikenan, sai in tura ma, kai ma ka tura musu.
Wannan gaskiya ne, haka za a yi.
Sunana Salisu Esplani, ina amfani da manhajar Oscar G Data domin in sauƙaƙe wa rayuwata abubuwan da nake buƙata a yau da kullum.
Sunana Hassana Musa, ina amfani da Oscar G Data.
Sunana Hassan Sosha, ina amfani da Oscar G Data domin in sauƙaƙa rayuwata.
Suna TV subscription, ana biyan NEPA bill, haka zalika kuma ina sayan data domin na dinga chatting da kuma tura saƙonni na a duk inda nake so. Kuma ku yi amfani da Oscar G Data.
Oscar Data.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke buƙata, zan ba ku.
Kai, ba kuɗinka muka zo nema ba, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya killers ne. A taƙaice, turo mu aka yi mu kashe ka.
Ko nawa aka ba ku, ni na yi muku alƙawarin zan ninka muku.
Ba ka da abin da za ka ba mu, don haka mu ba ma cin amana a aikinmu. Abin da muka zo yi shi zabi.
Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kaɗai ne zai cire ka daga matsalar da za ka shiga a kotu.
Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Wallahi yallaɓai, ban san ta.
Sha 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 mai faɗa da ikon Allah.
Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumina.
Wannan wani irin rashin tunani ne?
Albishir na kawo maka cewa ƙarshen siyasar ka ta zo.
In ban da wauta da rashin sanin menene siyasa?
Kai mai ƙarariya.
To ta faɗa.
Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi.
Deviate from the original accept norm is uplifting themselves. The clan of the law. Sako!
Idan kina buƙatar abinci, ki yi wa reception magana su kawo miki. Ki wanka, ki kwanta, ki huta.
So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari?
Consider it done.
You can go.
Permission to go, sir.
Ka yadda da abin da ya zo da shi.
A wilo ka rabu da shi ya ɓata mana lokaci, mu ɓata mana lokaci.
Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace?
Dokar aikin ce haka. Wani baya iya sa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
747 Media Services will brought you the blockbuster web series 2023. Producer Isa Bawadoro and directed by Amin Arahus. 747.
Duk take-taken wani rashin mutunci da kuke da wani yawa-yawa da kuke a garin nan, muna kallon ku kar.
Kar ka bari a je ofis.
Kuna nufin ba ku cin hanci ke?
Eh man, a to wani abu ne sabo?
Sunana ASP Ima.
Sai ya da, dan Allah dan Allah miki baya haƙuri dan Allah.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna 747 Media TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Ina neman alfarmar wannan kotu.
A inda kai tsaye bayan na tafi, na je tana zaune, na bi ta bayanta na harbe ta da bindiga.
Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta tsaya ta kyakkyawan bincike kafin zartar da wannan hukunci.
Da hannu na ɗauki bidiyon nan. Malam Awolu da bakinsa ya furcin shi wannan kisan.
Mutum ya yi furici da bakinsa.
Ya mai girma mai shari'a, wannan kes ɗin ya zo mana da wata sabuwar sarƙaƙiya.
Da ta hukunta shi daidai da abin da ya faɗa da bakinsa.